In dai samun kuɗi ne online, to ba ku da sama da application ɗin da zan muku bayani yanzu. Sannan abin da zai ƙara burge ku da shi, ga saurin tara kuɗi, ga kuma damammaki, ma'ana za ka iya tarawa da naira ko kuma da dala, sannan za ka iya cirewa da naira ko kuma da dala, duk wanda kake so. Application ɗin sunansa Brain Payout. Daga jin sunansa, ma'ana da ƙwaƙwalwarka za a biya ka kuɗi. Wani application ne kamar game ne, in ka shiga quiz ake a cikinsa. Akwai hanyoyin samun kuɗi a cikinsa da yawa, sun kai biyar. Ko game kake ko menene, zaka tara coins, sannan wannan coin ɗin zaka yi withdraw ɗinsu, kuma ana tara kuɗi sosai. Da haka mu je muku bayanin yadda za ku yi. Hanyar downloading ɗinsa, ku shiga Play Store ko App Store na wayar ku, ku yi searching Brain Payout haka ba haka yadda kuke gani, za ku ga application ɗin ya bayyana, ko ku yi downloading ɗinsa, ko kuma za ku iya ganin link ɗin downloading ɗinsa a ƙasa, masu Android da masu iPhone, to kawai za ku iya downloading ɗinsa kai. To bayan kun yi downloading ɗin application ɗin, kuna buɗe shi, wannan fuskar ce za ta zo muku kamar haka. Kun ga a haka zai buɗe muku application ɗin. To a nan sama, kamar yadda kuke gani, za ku ga ya sa "Hello guest". A nan za ku ga wannan arrow ɗin. Wannan arrow da kuke gani shi za ku taɓa don ku yi login. So to ga wanda baya da account, za ku ga gun da aka rubuta register. Kana shiga za ka sa username da password, shikenan ka yi register. In kuma ba haka ba, kawai ga alamar Gmail nan, kana taɓa ta, idan da Gmail ɗinka za ka yi register, kawai kana taɓa ta zai turo ma Gmail ɗin wayarka gabaki ɗaya. Kawai sai ka danna Gmail ɗin da za ka yi register da shi, shikenan ka yi register. A yayin yin register zai tambaye ka shin kana da referral code. To ga code nan na sa muku a sama, ku yi amfani da shi, saboda duk wanda ya amfani da shi zai samu coins 20 yana shiga, wanda kuma bai amfani da shi ba, kawai welcome, zai samu coins guda 10. Bayan ka gama sa referral code ka yi continue, abu na biyu da zai tambaye ka shine da wanne yare kake so ka yi amfani da application din. Akwai yaren Hausa, akwai na Turanci, sannan akwai na Faransanci. Ya danganta daga kowace ƙasa kake, akwai yaren da zai ma amfani, amma dai irin yaren application din ne gaba ki ɗaya. To zaka iya zaɓar Turanci ko kuma Hausa ko Faransanci, wanda ya ma kawai sai ka zaɓa. Mutum ya gama rijista, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar application din. To application din shi na quiz ne, don haka tambayoyi za a na maka na ba da ansa. To don haka zaka iya amfani da yare guda biyu. Yanzu idan muka zo muka taɓa alamar profile ɗin mu kamar haka yadda kuke gani, a nan wajen za ku ga an sa language. To wannan language ɗin ba irin language ɗin application ɗin da kuka zaɓa ba ne, language ɗin question ne. In kuka shiga, in kuka sa Turanci, to duk question ɗin da za ku gani na Turanci ne, da Turanci za a na muku, da Turanci za ku na ansawa. Idan kuka sa Hausa kuma, question ɗin Hausa ne za su na zuwa muku. To don haka sai mutum ya zaɓi wanne yare yake so ya amfani da shi wajen ganin question, sai ya amfani da shi. Ok, abu na gaba shine hanyoyin da ake samun kuɗi a application ɗin nan. Kamar yadda kuka gani a fuskar application ɗin, a sama za ku ga gun da aka sa rank, coins da kuma coin ɗin mutum. To wayannan coin ɗin da mutum ya tara ne a application ɗin, kuma shine zai withdraw. To hanyoyin da zaka bi ka tara irin coins ɗin nan suna da yawa. Da fara akwai hanyar referral. Misali yanzu idan ka taɓa alamar profile ɗin na haka, idan muka zo nan wajen za ku ga an rubuta "invite friends". Idan muka shiga, kamar yadda kuke gani, ga code ɗinka nan kamar yadda na nuna muku na da farko. To duk mutumin da ka tura wannan code ɗin yayi rijista ya sa code ɗinka, kai za ka samu coins 50, kai da aka yi amfani da coin ɗinka, shi kuma zai samu coins 20, shi da ya amfani da coins ɗin a code ɗinka misali. To wannan ita ce hanya ta farko da mutane suke iya tara coins a cikin application. Hanya ta biyu kuma, a fuskar application ɗin za ku ga akwai wani waje da aka rubuta irin "watch video". Shi wannan wajen talla za ka na kalla ana biyan ka coins 5. Duk lokacin da ka kalli talla ya gama sakan 30, to kana da coins 5. Ta nan ma za ka iya tarawa. A rana za ka iya ganin talla, ya danganta, ko 10 ko 20 haka. Shi ma dai hanya ce da za ka iya tara coins da shi. Hanya ta uku, wanda kuma ita ce daman babbar hanyar samun coins ɗin, shine ta hanyar buga game, quiz misali. Quiz ɗin application ɗin nan kala-kala ne. Misali a sama za ku ga categories nan. Misali yanzu idan ka shiga duk wanda kake so, in na sport ne misali, ka shiga na ƙwallon kafa haka, za ka ga tambayoyin ƙwallon kafa nan. Sannan za ka ga level level nan. To duk level ɗaya in kai kana da coins 10. Misali yanzu in ka gama level 1, coins 10, level 2, coins 10. Kuma sannan kowanne level question 10 ne a ciki. A minti 2 in ka iya su ka san su, zaka iya gamawa da shi. Sannan duk lokacin da ka buga, in dai ka gama level, to kana da wannan coins 10. Don haka a rana ko da coin level 100 zaka ƙara, ko da sau 100 zaka yi, kawai duk level ɗaya in ka gama kana da coin 10. Sannan gyama-gyaman in kuka yo ƙasa ga su nan. Misali akwai ɓangaren mathematics, shine tambayoyi na mathematics ga wanda suke sha'awar mathematics. Sannan a sama akwai nan guess the word. Shi amfaninsa shine irin misali za a turo ma sunaye a hargitse, kamar a ce sunan wace jiha ce wannan a Najeriya, za ga harufan a haɗe, in ka haɗa shi, shi ma salon game ne. Akwai audio game wanda irin za a baka sautin abu sai a ce ma sautin me. Misali yanzu za a baka sautin jaki, sai a ce ma wayannan sautin me ne, sai ka zaɓa. In ka zaɓa daidai ka ci. Akwai irin kala kala true and false. Sannan a nan wajen akwai gun da ake cewa play and pull. Shi wannan yadda yake, misali in ka shiga ɗan darasi ne za a baka ƙarami. Misali za a koya ma abu kamar yadda ake essay a makaranta, za a baka abu ka karanta, in ka karanta sai a ma tambaya a cikinsa. In ka gama amsa tambayoyin shikenan ka ci. Kawai dai duk game ɗin da ka buga kana da coin 10. In dai ka gama kana da coin 10. Sannan hanya ta gaba shine hanyar irin play button. Yanzu misali kamar yadda kuke gani a nan sama, za ku ga 1 versus 1 ko kuma irin group. Misali shi wannan 1 versus 1 ɗin in ka shiga yana da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, za ka iya danna let's play ɗin nan kamar yadda kuke gani, To zai haɗa ka da kowane kalan mutum ne online, za ku buga game. Idan kai winning, za ka samu coins 20. In shi ya winning, zai samu coins 20. Sannan kuma in kai losing, za ka yi missing coins 10. Sannan haka ake shigansa. Sannan a nan za ku ga categories, za ka zaɓi wani ɓangare kake so ka shiga. General knowledge, ɓangaren sport kake so ka shiga, gunda ka san dai in an ma question za ka ci. Sannan ma idan baka samu friend ɗin da za ku bugawa ba, za ku iya bugawa da kwamfuta. In ta cinye ka shikenan, in ka cinye ta shikenan. Sannan a wannan one versus one ɗin, a ƙasa za ku ga gunda aka rubuta "play with friend". Shi kuma idan ka danna, za ka iya creating game da kanka ko kuma quiz da kanka, sannan sai ka tura wa abokinka kamar yadda kuke gani, zai joining room, zai sa wannan code ɗin naka, shikenan za ku buga tare da shi. In kai ka ci, za ka kwashe, in shi ya ci, zai kwashe. Sannan shi ma wannan, idan muka dawo group battle ɗin, shi ma kusan haka yake, amma shi kuma ba mutum biyu ne za su buga ba, har za ku iya kai har mutum huɗu. In kuka shiga, kai za ka iya create room, sai ka tura abokanka, sai su shiga, sai ku buga. Wanda ya ci zai samu coins 40, in kai losing kuma za ka faɗi coins 10. To wayannan su ne hanyoyin da ake tara coins baki ɗaya a application ɗin kamar yadda kuke gani. To misali, bayan ka gama dubbin hanyar da ka ga dama ka tara coins a application ɗin, ya ake cirewa? Da fara, kamar yadda kuke gani nan, mutum ya zo ya taɓa profile ɗinsa haka, za ku ga nan wajen ya buɗe muku. Za ku ga gun da aka sa wallet, ga coin history, ga notification. Shi notification duk wani irin sako dai, kun san dai notification a kowane application. Shi kuma wannan coin history ɗin, in ka shiga, duk coin history ɗinka za ka na gani. Ka faɗi coin 10 a can misali, an kayar da kai, ka ci coin 20, duk wani coin da ka ci a nan zaka na ganin sa. Ka kalli bidiyo an baka coin 5, ka yi waye, dukkan wani coins ɗinka a nan zaka na ganin su. To in kana da wani shakku, a nan za gani. Sannan a ƙarshe nan za ku ga gun da aka rubuta wallet, to nan ne gun da ake withdraw. Idan ka danna wallet ɗinka, za ga ga adadin coins ɗin da kake da su, sannan ga adadin su nan a dala. Don haka za ka iya cire su duka, kuma za ka iya zaɓen nawa kake so ka cire. Daga dala 1 dai ake fara withdraw. Dala 1 tana daidai da coin irin 3,000. Kuma a wani application ɗin hada coin 3,000 ba wani abu ba ne mai wahala. Saboda yanzu duk da kai wasa, ko da game 10 ka buga ka haɗa coin 100, to a rana sai ga daga safe zuwa wani lokacin ka haɗa coin dubu 2,000. Kuma yanzu misali dala 1 a Najeriya dai na san ta kai wajen 1,700. To ko a kwana 2 kake haɗa coin 3,000, ana maganar a kwana 2 zaka iya samun 1,300 da ɗari bakwai na ga. To kuma yaya ne dai, kafin mutum ya withdraw akwai wasu dokoki biyu da ya kamata a ce kun gani. A nan za ku gansu a ƙasa. Na ɗaya, idan kai withdraw ba za ka ƙara withdraw ba sai wajen awa 480, ma'ana kwana 20. To don haka misali a wata bai fi kai withdraw sau ɗaya ba, ko kuma duk bayan kwana 20 za ka yi withdraw. To don haka ya kamata mutum ya jira ya tara coins ɗinsa kafin ya yi withdraw. Saboda ko withdraw ɗin dala 1 kai yanzu, to ba za ka ƙara yi ba ko da ka tara dala 100 sai ta kai wannan kwana 20 ɗin. To don haka mutane ya kamata a ce sun kiyaye wannan. Abu na biyu, idan ka danna withdraw ba direct kana dannawa kuɗin ka zai zo ma ba. Tunda manual withdraw ne, za a yi verification da komai, to withdraw ka zai ɗau daga kwana 3 zuwa kwana 5. Za ku gani a rubuce a ƙasa kafin ku yi withdraw ɗin. To bayan ka karanta komai, kana so za ka yi withdraw, hanyar da za ka bi mai sauƙi ce. A nan ƙasa za ku ga ga alamar, idan ka danna redeem ɗin nan, ga alamar withdraw ta fito. Za ka iya amfani da Bybit ko Binance ko kuma transfer ta banki. Idan ma ka zaɓi ko Bybit ko Binance ne, duk wanda ka zaɓa in ka danna misali zai ce ka sa UID ɗinka. Duk wanda yake amfani da irin Bybit ko Binance ya san me ake nufi da UID. To kawai kana sa UID ɗinka shikenan, sai ka tura withdraw ɗinka. Shi wannan da dala kenan za a cire ma kuɗinka. Idan kuma baka da wayannan, to za ka iya dawowa bayan misali nan sai ka zaɓi bank transfer, wannan na ukun kenan. Idan ka danna shi, idan ka shiga misali, za ka gashi nan zai ce ma ka sa account number, sunanka da kuma sunan bankinka. Shikenan, to kana sawa kawai sai ka danna, kuɗinka a naira zai zo. Sannan advantage ɗin na naira shi suna riga masu dala samun kuɗi. Misali yanzu in ka tura withdraw da naira kake so da account ɗin banki da wanda ya tura da dala, to mai turawa da naira zai fi rigan ka samun kuɗi sama da mai dala, saboda kowa ya san yadda dai irin tsarin tura dala yake da sauran abubuwa makamantan haka. To wayannan dai su ne abin da application ɗin ya kunsa. Idan kuna da wata tambaya za ku iya faɗa mun, ni kuma insha Allah zan iya ba ku amsar ta. Wannan shine, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu.